A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai abin da yake hukunta a wannan abu, kuma manzan ba abin da kuma zai hana a yin, manzala sai bai ba. To wannan ga kuwa biɗa ne. Amma idan abu ya zama a zamanin manzan Allah ba abin da ya hukunta a yi shi, ba kuma abin da ya hana a yi shi, sai kuwa zo daga baya sai buƙatar ta kama a yi, wannan ba a kiransa biɗa. Misali, mu ɗauko karatunmu na jiya, ɗigon alƙur'ani da wasali, wannan ba za ka ce biɗa ba ne, dan a zamanin manzan Allah ba abin da ya hukunta a yi. Suna jin ƙur'ani a bakin manzan Allah ne, da haka za su iya karanta shi ko da ɗigo ko ba ɗigo. Amma daga baya da wanda ba Laraba suka shigo musulunci, sai ka fara samun matsala, ana karanta ƙur'anin ba daidai ba. Har na bada misali, ana cewa Usman bin Abi Shayba na karanta bisurun lahu babun, yace bisun nurin lahu nabun. Kaga sur katanga, babun ƙofa ce, bisun nurin da muzuru lahu nabun yana da fiƙa. Wani ya karanta fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, saboda ba da ya ce fariqun fil habbati wa fariqun fil sha'ir. Kaga kenan ana da buƙata lalle a yi ne a yi wa mutane abin da za su gane su bambance kaza da kaza. Shine dalilin da yasa aka yi ɗigo aka yi wasali. Shi sai Ibn Taymiyyah ya ce da mutum zai rubuta Qur'ani ba ɗigo ba wasali, in zai karantu a haka zai iya, ya ce ba laifi ba hakan, dan haka sahabbai suka rubuta hakan, an yi wasali da ɗigo ce nan ma ba laifi, saboda sun sa misali Musa. Har na ce wannan da bambanci da maulidi. Shi da shi maulidi da shi aka yi san annabi ne, dan akwai mutane san annabi, dan akwai yara san manzon Allah. Alaysa zalika? Kaga ai a zamanin manzala ya hukunta ai wannan, dan tun manzala na da rai za a koya yara san manzon Allah, ko ba ka ba? Amma sai aka samu manzon Allah bai ba, sai aka zo daga baya sai kaga wannan sunan sa biɗa. An fahimta? Ka ba za ka hada shi da wancan ba. To idan ana yi Qur'ani biki, me zai hana a zamanin manzon Allah? Akwai wani da zai hana? In san Qur'ani ne sun fi mu, in kiyaye Qur'ani ne sun fi mu, in fahimtar Qur'ani ne sun fi mu, komai. Dan san da suke Qur'ani masu ba sa ƙetare shi, da shi suke aiki, saboda san da suke Qur'ani. Amma ba a taɓa samun rana ɗaya da aka ce wani a tara mutane wai a bikin biki, wai shi bikin ma na waye, wai na mene ne, me za to haɗin kan wadawa. Idan kuma ka ce haɗin kai, to sai mu ce haɗin kan dawa.
Da wanda wataƙila ce wanda ba
Waye jiyo mana ko da za a haɗin kan?
Da mabambanta makaranta Alƙur'ani wanda suka iya karatun Ƙur'ani da ruwayoyi haka.
Eh, sai a haɗa kansu. To dama a wargaje yake kan kana karanta Qur'ani da wannan kira na karanta da wancan, sai kan me ya wargaje? A fito a faɗa mutane gaskiya, kawai hanyoyin neman duniya ne. Kuma mai isa da za a yi sai a Abuja, ko mai shigo da gwamnati ciki, a zo kawai a haɗa a Kano ma a gwamnati bata sani ba.
Wannan siyasa ce.
Ko proposal za a rubuta a fidda kuɗi. Abin takaici har 'yan boko suna challenging ɗinku cewa yanda ƙasa take cikin wannan halin, a matsayin ku na malamai, wannan kuɗin da kuke so a fitar a baku, ai gwara a bar su ai kaza da su, 'yan ƙasa su samu hutu. Kai malamin da ya kamata ka faɗa haka, yanzu ɗan boko ne ke gaya maka haka. Kuma sannan wanda zaka sun shirya abin, ai za mu faɗi gaskiya tsakani da Allah, mutane wanda sun share wajen bin gwamnati da bin masu abin hannu. Na faɗa a jiya, mutanen nan a matsayin su na su ne wai jagororin tafiya ta ƙungiya ta sunna, amma za ga idan mutum ɗan biɗa ne yana noma ɗan kuɗi zai gidansu, wai an je girmama shi. Allah ya ji gan Isa ka sono suna zuwa gidansa. Ba fa an je a yi mar wa'azi ka daina biɗa dawo sunna ba, ba an je a tattauna da shi a gane ina gaskiya take ba, wai an zo a gaishe shi.
Ai malam ba a ce kawai ma.
Shi kuma gidan waye taɓa zuwa ya gaishar a cikin malaman sunna? Yanzu ƴan ahlus sunna ne kaskantattu kenan, ƴan biɗa maɗaukaka.
Ai malaman mu sai haƙuri.
To ai abin da zai baka bakin ciki kuma na faɗa jiya zan ƙara maimaita yau, wayannan mutane suke cewa su da ake cewa su ne jagorori, duk wani abu da suke zuwa su nema ɗin a rufin asirin da Allah ya musu za su iya bada shi.
Ba sa kuɗi.
Kuma zan maimaita abin da na faɗa jiya, zan maimaita abin da na faɗa jiya. Idan kamar ni da nake fama da tsohon mashin, Na haƙura ɗan bid'a bai san je gaida shi ba. Ban za a haɗa wani taro ba. Mu zo mu karanta addini, mu bi Allah, mu bi manzon Allah. Da abin da Allah ya kaddara zai ba mu, zai ba mu. In ni ne wannan haƙuran, su ne zai hana shi. Wace irin mata ce ba su iya aura ba? Wane irin gida ne ba su iya ginawa ba? Wace mota ce ba sa hawa? Wace ƙasa ce ba sa tafiya? Amma mutanen nan har a gurin fati a hango su. Kawai tsabar kwaɗayi. Kuna zubar da mutuncin sunnar Manzon Allah. Na rantse da Allah, in ba su da alaƙa da sunna ba ruwanmu da su. Amma mutuncin sunnar ake zubarwa. Wani jahilin shi ba ruwansa. Damun mu ake, ai ga malaman naku. Wani ka taɓa kawo karatu a inda yake ba, baka ma san da garin da ya fito ba, ma ya ce malaman ku ne. To ka ji ma maja da yan, to kaga in haka ne, in da kuma da yan bid'a za a haɗu a yi, to kaga munafunci ne. In kun san haka ne tun farko, me amfanin ai da'awar? In dai za a zo a ce kai da ɗan bid'a a haɗa kai, to wallahi tallahi da'awa ba ta da amfani. Wallahi ba ta da amfani.
Ba za a iya ita.
Me amfanin da'awar? A nuna mutane bid'a mugun abu ce, to ya an gama kun ce haɗa kai za ku da su. Kai ka ce abota Allah shi kadai, shi ya ce ba za a bauta Allah shi kadai ba, sai an kira wani, sai an kira wani. Kai ka ce abu manzon Allah shi kadai, ya ce ba za mu ba annabin ba, shi mu za mu bi. Wata ranar ma ya ce shine Allah, ya rubuta littafinsa shine Allah, ai muna karanta ga nan. Kuma kai ka ce sunnar annabi kake, tauhidi da sunna, kuma ka za ka haɗa kai da ɗan ƙungiyar nima Allah ne. Kawai neman abin duniya ne da kwaɗayin su kawai. Tun ba ma iya magana muna kau da kai, hatta kai dole mu sai mun faɗa cewa ba daidai ba ne. Kuma ina gaya musu ji tsoron Allah, ba wallahi tallahi in addini biya yake ya biya su. A ce a lahira Allah ba zai ba da ko ba, a duniya zai biya, wallahi su dai an biya su. Da duk wani jin daɗin suke da abin da suka samu, da me suka samu? Da sunna nan suka samu. Kuma in ka ga maganan ma tsangwama da wahala da me, ai ba su suke sha ba. Tun yana can a katon gida baka ganin inda yake. Mu da muke yawo titi akan hanya da mashayan, wani bala'i ne ba ma gani. A jefe ka, a yi ma ɗan kira, a sa ɗanka a kwata, haka fa ake mana. Ko ba ma nadama, ba ma nadama wallahi. Amma da yawan su kawai an samu abin duniya zai je can wani guri inda ma ba ya je na katon gida, motarsa tintak ne da ita, su zai wuce ba san ma ya wuce ba. Kai kuma ka tuwa a mashin, ko ka aje mashin ɗinka na gida taran ma kuɗin mai ma kamar zuba man ba, ka ce barin tafa ƙasa, na tafi daga Gwammaja zuwa ƙofar, duk wanda zai dige ka zuwa zai dige ka. To kai baka ji tsoron kowa ba, ka yadda kuma ai sunnan nan, ai sunna sunna, kuma sai mu da sunna bid'a. Ana runguma wasu mutane wanda wannan mutanen banza ne. Yanzu akwai wanda ga ana runguma din abin da wani kilif da aka ji nasa yana ma shi yana ganin ma ya kamata wannan magana fa zakka a ba da ushiri, wai ya kamata a duba wannan magana, mutum ya sai iri da kuɗinsa yanda irin nan ya tsada kaza da kaza da kaza, kuma a ce ya dai kamata a tsaya ƙara hadisin annabi ne fa ingantacce.
Kuma malami.
Makari barin gaya masa sunansa, kuma ga sun ji ana dariya an rungume shi bayan haɗa kai. Kaga wata kila ka je ƙofar gidansa ma a ƙi kula ka. Wancan mai kuɗin ya aike su yau, tunda a cikin waɗannan jagoran akwai wanda kowa gaban zan faɗa, Alhaji wani aiken ka yake, kuma yana son ganin ka cewa yake zo guri kaza ka samu a matsayin ka na malami shugaba guda.
Ai, Allah ya sauke. Duk sun suka lalata mana duniya. Billahi.
Banda yan aiken gwamna. Allah ta'ala ya maganta mana. Amma Allah yana bai dole asali addini, dole asali wallahi addini. Su ma Allah sun san ba addini ba ne, san kawai neman kuɗin su za su a jiya ba su kuɗin su, mu kuma Allah ka ba mu namu. Allah yana ma gaskiya ba mu ikon munta, yana mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam, alhamdulillahi rabbil alamin.